Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar musulmin duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa ya sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya karɓi ibadanmu a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan Karim. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙaddara Ta Ce a Haka, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Maryam Abdulaziz, wato Mai Ƙosai, ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sauran littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Ba zan iya yin komai ba, ya sake faɗin. Ƙaddara ce. Duk majiyar da na ji da suke masa bai saka ya tausaya musu ba. Haka ya ƙeƙashe kansa, ya faɗawa idanuwansa toka, ya ƙi amsa kes ɗin da suka kawo masa. Haka suka baro wajensa tare da nufar wani wajen. Wunin ranar bi suka dinga yi kusufa-kusufa, lungu-lungu, duk inda suka san za a sami lauya sai sun shiga sun kai musu tayinsu, amma ba su sami wanda zai tsaya musu ba. Abin tamkar haɗin baki. Haka suka dawo gida gwiwa a saluɓe, jiki babu wani cikakken kuzari. Garin ya yi luf-luf kasancewar sanyi la'asar da ke kaɗawa. Tana zaune tana jan carbi, duk da cewa jinta da take a takure, ga garin ya sake mata duhu. Duk wani lauya da suke nema ya zo ya tsaya wa baffanta, abin ya faskara. Ga shi shiru babu labarin su Hamza. Munira ta faɗa ɗakin da saurinta, ta iske Nuriya zaune kan sallaya don ta zama tamkar mai takaba. Ta faɗa jikinta tana mai sakin wata dariya mai tafi da numfashi. Me ya faru kuma Munira? Lafiyarki ƙalau kuwa? Ta watsa mata tambaya. Munira ta ɗago fuskarta cike da yalwataccen murmushi. Bakinta ya kasa rufuwa ta soma faɗin. An gan shi wallahi, an gan shi, Nasir ya dawo, yana raye bai mutu ba. Tuni Nuriya ta yarda carbin da take hannunta, ta miƙe tsaye tana faɗin. Yana ina? Maza kai ni wajensa da sauri don Allah. Ki kai ni wajensa Munira, ta sake faɗa tana jan hannunta. Munira don su fita daga ɗakin. Yana asibitin Malam Aminu Kano, Munira ta wurga mata magana. Jiyowa kawai ta yi, ta nufi sashen da take ajiye makullin motar ta, ta ɗauko ta fice daga falon. Ganin hakan ya sa Munira take mata baya. A guje ta fige motar. Ikon Allah da kariyarsa ne kawai suka kai su asibitin ICU inda aka kwantar da shi. Munira tana nufa, Nuriya na take mata baya. Suna isa suka ci karo da Ahmad da Ummi tsaye cirko-cirko. Nuriya baki ya kasa rufuwa tamkar gonar auduga. Ta rasa me za ta yi, kuka, murna ko zallan farin ciki. Ummi yaya, Nasir ɗina ya dawo. Kin gani ko? Wallahi ya dawo. Tamkar wata taɓaɓɓiya. Haka ta koma sai da Ummi ta kamo hannunta ta jinginar da ita sannan ta iya rufe bakinta. A hankali take sake furuci. Ummi yaya, Nasir ya dawo amma. Ummi ta yi hanzari katse ta gami da furta. A'a Nuriya, babu komai, da izinin Allah wanda ya bayyanar mana da shi zai ba shi lafiya, ya sami waraka har ya farka ku yi rayuwarku cikin jin daɗi da walwala. Ina so ki koma gida, idan an fito da shi daga ɗakin zan saka Hamza ya ɗauko ki.
Ba tare da ta so Musa mata ba, ta gyaɗa kanta alamar ta ji zantukan da ta yi mata. Haka ta ja jikinta wanda babu wani kyakkyawan karsashi ta fice yayin da Munira take take mata baya. Tun asubar fari take zaune daren jiya, sam kasa bacci ta yi, yanzu ma ba ta jin za ta yi wani iya rumtsawa. Ji take shiru ya yi mata yawa, so take kawai ta ji an ce ta zo ta gana da Yaya Nasir ɗinta, amma sai dai shiru. Ummi har yanzu ba ta ce da ita komai ba. Wayarta ta janyo cikin rashin ƙwarin jiki ta shiga latsa kiran wayar Ahmad. Bugu biyu ya ɗaga ba tare da bashi damar yin magana ba. Ta tare shi da har yanzu ba a fito da shi ba ne? Da zarar an fito da shi zan zo na tafi da ke zuwa asibitin. Ki kwantar da hankalinki Nuriya, cewar Ahmad. Lafiyan shi ƙalau kuwa? Ta sake jefa masa wata tambayar. Komai ƙalau Nuriya. Tana shirin sake antaya masa wata tambayar ya yi sauri da hanzari ya katse ta da Nuriya, ki natsu, ki kwantar da hankalinki tun da har an yi nasarar samo shi kuma da ran shi, to insha Allahu zai farka. Bai jira cewar ta ba ya katse kiran. Wasa-wasa har 3:30 na rana ta ji shiru. Hakan ya alamanta mata da cewar ba a fito da shi ba. Ko dai ya sami wata matsalar ne suke son ɓoye mata, shi ya sa suke ta yi mata kwana-kwana. Ta rasa me za ta yi ya faranta mata rai. Munira ta faɗo ɗakin bakinta ɗauke da sallama. Sai dai yin tozali da Nuriya zaune ta yi zugum ya sa ta ƙarasawa inda take zaune. Ya kamata a ce yanzu farin ciki ya dabaibaye ilahirin tsokar zuciyarki har ya bayyana kan kyakkyawar fuskarki. Ba wai da zarar an yi arba da ke a ga fuskar tamkar magaribar ɗanya. Jin sautin muryar Munira kusa da ita ya ba ta damar numfasawa gami da kai dubanta ga Munira. Kana ta ce, "Haba Munira, ta yaya ruhina zai sami salama bacin har yanzu ina tsumayin kiran Ummi ne? Jikina yana bani tabbas akwai abin da ke damun Yaya Nasir ɗina, kawai ɓoye min kuke yi." Ke da faɗarta Munira ta sanya hannunta a kai kafin ta kai ga cewa, "Ki daina wannan bahagon tunanin Nuriya, ko kaɗan abin da kike zargi ba haka ba ne. Ba Nasir yana nan lafiya lau kuma da izinin Allah zai warke har ya take da ƙafafunsa. Abin da nake so da ke shi ne kawai ki riƙa addu'o'i domin za ta yi matuƙar taimaka masa." Sun jima a haka, Munira na ta faɗin ba wa Nuriya baki suka ji sallamar Ummi. Tumbin Nuriya ta miƙe ta isa gare ta, ta rungumo ta. So take ta yi kuka amma tana son nuna wa Ummi cewar jaruma ce ita ma. Yanzu kuma mai tsananin jin maganarta. Shafa kanta Ummi ta shiga yi bayan sun gaisa da Munira, ta yi mata umarni da ta yi mata magana da su Gwaggo su gaisa. Babu musu kuwa ta aiwatar da abin da Ummi ke da muradi. Sosai suka gaisa da su Gwaggo inda suka sake yi mata jajen halin da ɗanta ke ciki. "Ummi, mu tafi yanzu ko?" Nuriya ta ce cike da tambaya da kuma dokin jin amsar Ummi. Ummi ta ɗan murmusa irin nasu na manya kana ta ce, "Daman zuwa da na yi kenan." Sai kuma ta soma sunnuƙe kai alamun kunya.
Ko a mota Ummi ce ke ta sake kwantar mata da hankali. Tabbas Ummi mace ce jaruma. Idris babban yaro ɗan gata ɗan wanka, ka ga manyan arna kenan, irin wannan jan wanka haka? Wani tsumurmurin saurayi ke faɗa lokacin da ya yi tozali da Idris zaune kan saman motarsa yana shan iska. Idris ya tuntsire da dariya har yana ƙoƙarin faɗowa ƙasa kafin ya kai ga cewa, "An gaya maka ni ƙaramin ƙwaro ne? Ni nan da kake gani shegen kai ne da ni yaro." To masu sauraro, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da like da comment da alamar ƙararrawa, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sauran littattafanmu a nan gaba. Mun gode.